الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da dawowa daga dogon hutu da muka samu sakamakon al'amuran da bayanin ya riga ya gabata tun can baya. Yau kuma za mu ɗora inda muka tsaya a yau wannan yammaci na Asabar, wanda ya dace da 16 ga watan Rabi'u Sani, wato wata na huɗu a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na takwas, takwas ne ko takwas ga watan takwas kenan a shekara ta 1998. Za mu tashi babu sutratul musalli, babu sutratul musalli. Eh, aka kira faɗa ne ba mu gama ba? An gama. Babu sutratul musalli, babu da yake magana kan sutra na masallaci. Wato kalman as-sutra za ka yi wa damman din, za ka yi damma ga sinun, ita kuma ta tana da sukuni. As-sutra, babu sutratul musalli, babin da yake magana dangane da sutura ga masallaci. Idan an ce masallaci, ya haɗa da masallaci mai sallah ta farilla da masallaci mai sallah ta nafila. Wato kowane ɗaya daga cikin su kenan ana bukatan yayi sutura. Sai dai kididdiga ta nuna mana mai sallah yana samun kansa a ɗaya daga cikin halaye ne guda uku, ba su da na uku. Ko dai mai sallah ya zanto shi kaɗai ba kowa tare da shi, ko ya zanto tare da jama'a shine liman, ko ya zanto tare da jama'a amma shine mamu. To yayin da duk ake magana akan cewa masallaci ya riƙe sutura, ana magana ne a nau'ika guda biyan farko, mai sallah shi kadai ko mai sallah da jama'a a matsayin su na liman. Amma mamu babu magana cewa ya riƙe sutura, dan suturar liman sai shi. عن أبي جهيم بن الحارث رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. An karɓo hadisi daga Abu Juhaym ibn al-Harith, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzon sallallahu alaihi wa sallama ya ce: law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli, mai wucewa gaban masallaci da ya san irin abin da yake, da ya san ma za alaihi, irin abin da yake kansa, min al-ismi, na zunubi ko laifi, lakana an yakifa 40 khairan lahu, da ya gwammace ya kasance har tsawon 40 shi ya fi alheri gare shi, min an ya murra bai da yadayhi, sama da ce ya wuce gaban masallaci. Wato ka zo ka samu masallaci na sallah ka wuce ta gaban shi, wannan wuce wanda zaka yi ta gaban sa din, da ka san laifin da ke kanka, da ka gwammace ka tsaya har tsawon 40. Haka wannan hadisi bai fayyace mana menene 40 din ba, shin mako 40, kwana 40, shekara 40? Malamai suka ce haka ya zo ƙofa a rufe dan ya tsoratar. Yanzu dai ko cewa aka yi ka tsaya sa'a 40, awanni 40, shi ya fi maka alheri sama da ka wuce gaban masallaci. Lalle wannan na nuna ko wuce gaban masallaci ba ƙaramin laifi ba ne ba. To wannan kalamin sai bai kila shekara 40 ne, kila watanni 40 ne, kila mako 40 ne, mafi karanci dai sa'a 40 shine mafi ƙarancin abin da ake tsammanin kila shine. To yanzu a ce ka tsaya awa 40 shi ya fi alkhairi sama da ka wuce gaban masallaci, inda ka san me ke kanka na laifi. To wannan ana magana ga masallacin da babu sutura a gabansa, ko ya kasance ga sutura amma kana so ka wuce tsakanin su da suturarsa. Wannan wuce wanda za ka yi tsakanin mutum da suturarsa, to lallai wato akwai laifi mai girman gaske, wanda da mutum ya san girman laifin da ya gwammace ya tsaya har sa'a 40 ko kwana 40 ko shekara 40, min an yamurra bai da sama da ya wuce gabansa. Wani hadisi muttafaqun alayh, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito shi. Wal lafzu lil Bukhari, sai da lafazin na Imam al-Bukhari. Wa waqa'a fil Bazzar min wajhin akhar, ya zo a cikin Musnad na Imam al-Bazzar ta wata hanyar daban, inda ya ce lakana an yaqifa 40 kharifan, da ya gwammace gare zuwa shekara 40. Wato wannan na nuna girman laifin wucewa gaban masallaci, wato tsakaninsa da suturarsa, wanda yake haka yana da laifi mai girman gaske. Allah tsare.
To kaga ana magana kan mai wucewa din kenan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سئل النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك عن سترة المصلي فقال: مثل مؤخرة الرحل، مثل مؤخرة الرحل. An karɓo daga Aisha, Allah ta kare da a gare ta, tace su ila nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, an tambayi annabi sallallahu alaihi wa tabbata gare shi fi ghazwati Tabuka, a shekaran da aka yi yaƙin Tabuka, ko a tafiyar da annabi yayi domin yaƙin Tabuka. Wata shekara kenan bayan hijira? Haka nake tsammani za ku ce, za ku shiru. Yanzu idan an tambaye mu wani tarihi na wani abu na siyasar duniya, to ko da dai wani shahararren wasan ƙwallon duniya da ya faru, kowa ya haddace. Amma yau da annabi ya Tabuka? Shekara ta 8 bayan hijira. Wato wannan na nuna a sai abin ya faru ne a ƙarshe ƙarshe. An tambaye shi lokacin wato ya tafi Tabuka kenan, akan hanyar su zuwa Tabuka. Tabuka kuma wani wuri ne da yake arewacin Madina, a can kan hanyar Sham kenan. Tsakanin Madina da birnin Tabuka yau kilomita 600 ne da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi can ne domin yakar Romawa. To da suka samu labarin annabi na zuwa, sai suka gudu, ba a yi wannan yaƙin ba. Annabi ya jira su tsawon adadin wani kwanaki, bai samu ganin su ba, sai kuma ya juyo. Amma kaga sai aka samu wani kafir wanda yake ɗaukar labarin Tabuka ko wanda Ali bin Abi Talib ya kace wajen dawaki 50 ko wajen daura musu damara. Duk wannan labarai ne marasa tushe, duk labarai ne marasa tushe. Yayi faɗa da wani arne mai kawuna 15 ko kawuna nawa. Duk tatsuniyoyi ne marasa asali. Asalin yaƙin Tabuka ba ba aiki ba, annabi dai ya fita amma ba a yi yaƙin ba. An tambaye shi a wannan lokaci an suturatil musalli, dangane da sutura ta masallaci, menene gwargwadon tsawon da ya kamata a yi sutura ta masallaci? Fakala, sai annabi ya ce: mislu mu'khiratir rahali, daidai da matokalin sirdin raƙumi. Ar-rahlu shine kamar sirdin raƙumi kenan. Mu'khiratir rahli shine matokarin sa, wato irin katakon da ke bayan sa wanda kake jingina akai idan ka hau. To shine suka ce a daidai wannan lokaci bincike ya nuna tsawon wannan matokali na sirdin raƙumi ya kai tsawon zira'i na mutumin da yake tsakatsakiyar bil'adama, wanda bai tsara sauran mutane tsawo ba, ba kuma shine na ƙarshen wajen gajarta ba. Tsakatsakiyar bil'adama, waɗansu masu ƙididdiga a yau suke cewa ya kai tsawon santimita 46. An fahimta ko? Santimita 46, wato daidai wannan tsawon haka ake buƙatar sutura ta zama. In ta wuce haka babu laifi, amma kar ta kasa haka. Mislu mu'khiratir rahli, daidai da matokari na sirdin raƙumi, daidai haka ake so sutura ta kasance idan mutum zai sa sutura. Sawa'un da katako ne zai yi, da maki ne zai yi, da ƙarfe ne, da itace ne, da dutse ne, tsawon abin ya haka. Amma maganan faɗi ba a yi maganan faɗin ta ba. Wannan maganan faɗi an bar ta ƙofa a buɗe, amma dai tsawo kare ka haka. Sai dai in mutum ya rasa, ya nemi abin da zai sutura ya rasa, ya nemi katako ya sa bai samu ba, ya nemi mai ya sa bai samu ba, idan yana dogon hula sai cire ta aji ya sutura da ita. Ya fi masa sama da ce bai sallah haka, yi sallah haka nan babu sutura. Kun gane ko? Wannan hadisi akhrajahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito shi a cikin sahihin sa. Wa an Sabra bin Ma'bad al-Juhani qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليستتر أحدكم في الصلاة ولو بسهم. النبي صلى الله عليه وسلم: ليستتر أحدكم في الصلاة، lalle ɗayan ku yayi sutura lokacin da ya zo yin sallah, walau bi sahamin, ko da da maki ne. Ya nemi abin da zai sutura ya rasa, ga wani maki sai ya kafa. Ya nemi abin da zai sutura ya rasa, ga sanda sai ya kafa ta cikin kasa, ko ya sa dutse da dutse su riƙe ta, ya zanto ya sutura da ita, ko wani kara ya kafa shi ya sutura da shi. Yasa idan annabi yana tafiya wani lokaci akan gan shi da sanda. Galibi wannan sanda amfanin ta yana da yawa a wurin annabi, amma malamai suna kididdige kamar guda biyu misali. A iya samun dafi akan haka. Amfani na farko suka ce annabi na suturce jikinsa idan ya kama biyan buƙata ta kama shi za ta ga da sahabbansa, sai ya kafa wannan maki, sai ya ɗauki izar din sai ya sa, sai ya kasance ta masa sutura da jama'a yayin da zai biya bukatarsa ko bawli ko wani abu, sallallahu alaihi wasallam. Na biyu suka ce idan an tashi yin sallah ya kafa ta a matsayin sutura, sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga sanda amfanin sa na da yawa ko?
Mutum zai iya sutura da ita, mutum kuma zai iya sa ta, wato ya sa wani kyalle dan saboda ta kare shi daga jama'a idan zai biya bukatan sa. Mutum kuma idan ya ga maciji zai iya kashe shi da ita. Haka ne ko? Idan ko mutum ya tsufa kuma zai iya dogara ta kuma. Fi asaya tawakkau alaiha wa ahussu biha ala ganami. Ai bai tsaya nan ba, sai ce waliya fiha ma'arib ukhra. Akwai wani amfanin da yawa masu yawa, amma ya faɗo wanda suka fi muhimmanci. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, game da sutura ɗin nan, idan akwai sutura a gaban liman ga kuma sahu a bayansa,
Eh. Eh. Eh.
mutum zai iya bin tsakanin sahun da liman.
Kwarai. Idan ya kasance kuna bin jam'i, ga liman a gaban ku, liman na da sutura, ga sahu ɗaya, biyu, uku a bayan liman, kai kuma buƙata ta kama za ka wuce ta tsakiyar waɗannan sahun, ya halatta ka wuce ko baka ketara musu sallah ba. Akwai hadisi kan wannan.
Ko za mu kama wato yanzu mutane za su iya riƙe sanda don irin waɗannan ayyukan kenan.
Na'am. Eh, amma dai ba za ka kafa hujja da hadisin da ake cewa hamdul asami sunnatul anbiya ba. Wannan hadisi ne da yi.
Na'am.
Hadisin da yake cewa ɗaukan sanda wai sunnan annabawa ne, shikenan kowa zai fita a gaishe da sanda a hannu. Ai kaga manzar kan gairi da mutum. Na'am.
Akaran kallawa.
Eh.
Tun da wancan hadisi da yake ba kuma da kuma riƙe sanda saboda dalilai.
Eh.
Sai ka ɗauki wannan kai amfani da shi. Saboda wancan hadisi.
Ba komai. Shikenan. Annabi ce li yastatir ahadukum fi salati, yastatiru fi ilmi mudari'i ne asalin sa, sai aka shigar masa da lamul amri, wato lamun din farko li yastatir, sai ta jirkita fi'ilin daga kasancewar sa fi'ili mudari'i ya zama fi'ili amri, sai zan to umarni annabi ke lalle ɗayan ku li yastatir ahadukum. Kalmar ahad kaga mufrad ne, kun ɗin nan zamiri ne, wanda zamirin nan kuma wato ya shafi dukkan jama'a kenan. To sai zan to ɗayan ku ɗin nan wato ya shafi kowane ɗaya daga cikin ɗaya ku musulmai, mazan ku ko matan ku. An fahimta ku? Wato wajen sutura ya shafi maza, ya shafi mata gaba ɗaya. Liyastatir ahadukum fi salati walau bi sahmin. To wannan umarni da annabi yayi, to dama umarni suna kasa shi gida biyu, ko a ce yana fa'idantar da wajibi, ko a ce yana fa'idantar da mustahabbanci. Da haka sai malamai suka yi saɓani, shin menene hukuncin sutura, wajibi ce ko kuma mustahabi ce? Waɗansu malaman suka tafi kan wajibi, waɗansu suka tafi zuwa ga kan mustahabbanci. Amma dalilan da ke nuna wajibi sun fi ƙarfi, dan ga hadisai nan za su zo baya, ga kuma waɗanda suka wuce gaba. Saboda haka lalle wajibi ne sanya sutura lokacin da mutum zai sallah, saboda umarnin annabi ana ɗaukar shi a matsayin wajibi, sai in an samu wata karina wadda za su janye shi daga wajibi kamar yadda shi mustahabi. Wa an Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kare ta a gare shi. قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، maza Allah ta da musu tabbata gare shi ya ce yaqta'u salatar rajuli muslimi idza lam yakun bayna yadayhi mithlu mu'khirati ar-rahli al-mar'atu wal himaru wal kalbu al-aswad. الحديث وفيه الكلب الأسود شيطان، أخرجه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kare ta a gare shi. Yace manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqta'u salatar rajul al-muslim, abin da zai yanke sallar mutum musulmi menene zai idan lam yakun bayna yadayhi mithlu mu'khirat ar-rahli, idan a gabansa ba a samu wani abu ba wanda tsawonsa ya kai mataukarin sirrin rakumi, abin da zai yanke masa sallar nan abin da ɗaya daga cikin guda uku. Na farko al-mar'at, mace kenan. Na biyu al-himaru, jaki. Na uku al-kalbul aswad, da kuma bakin kare. Al-hadith. To wannan almar'atu dan ba ana nufin kowace mace ba, domin a wani hadisi ya zo ya ce alha'idu, ana nufin mace baliga. Yayin da kake sallah sai mace baliga ta ketara ta gabanka, ba sutura ko tsakaninka da suturarka, to wannan sallah ta yi. Ko ya kasance jaki ya zo ya wuce ta gabanka ba sutura, sallar nan ta riga ta yanke. Ko ya kasance bakin kare ya ketara maka gaba lokacin da kake sallah, to sallar ta yanke. Dan annabi ya ce waɗannan ababe guda uku suke yanke sallar mutum musulmi. To sai malamai suke saɓani me ake nufi da yanke sallar mutum musulmi. Malaman mazhaba guda uku, al-Imam Malik ibn Anas, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, suka ce wannan hadisi ba yana nufin lalata sallah ba ne, yana nufin tawaye maka ladan sallah din. Ba za ka samu cikakken lada ba da ya kamata ka samu sakamakon ketarawar ɗaya daga cikin al'amuran nan, abubuwan nan guda uku. Kun fahimta da kyau? Amma Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, a wata riwaya ta sa ya ce ko alama annabi ya ce ya kafa As-salata, bai ce ku yaqta'u al-ajra. Yace idan da a ce ragowar lada ake nufi, yanzu kuna bukatan sai kun kaddara wani abu. Karkarin abin da za ku ce yaqta'u ajra salatin rajuli, sai zan to an shafe mudaf, an ƙyale mudaf ilayhi dan ya zama a madadin sa. Wanda kuma ka'ida shine al-aslu fil kalami adamu taqdiri wa la yusaru ila at-taqdir illa li daruratin tujibu dhalika. Asalin magana ba a kaddara mata komai, in kaga an kaddara dole sai ta sa a kaddara, amma in magana ta iya tsayawa kyan ba tare da kaddara wata kalma ba, to asali kar a kaddara wannan kalmar. Annabi ya ce ya qata'u salatar rajuli. Imam Ahmad ya ce sallah ta riga ta yanke. Su kuma suka ce lada. Yace menene dalilin ku ce lada? Sai suka ce za mu kaddara ajrar salati. To dan me za a kaddara? Anan magana sai ce. Ina fatan kun fahimta. Wato Imam Ahmad ya tsaya kawai ya ce ko alama sallah ta riga ta yanke. Haka Ibn Hazm shi ma ya zo ya ce ba wata wata sallah ta riga ta yanke, annabi ya ba da labari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ko da iyalin mutum ne.
Ko da matar ka ce ba dai ta zama baliga ba, sai dai yadda sanuwa ce ba ta fara. Ai in dai mace ta zama baliga ta ketara maka sallah, to sallah ta riga ta tashi daga yi. Ko sallama kar ka sai dai ka faro wata sallah sabuwa ko.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Kamar yara, ta yi sutura amma yara ta sun zo suna tsallakewa a
Hana su zaka yi. Ko akuya ta zo ta ketara maka sallah hana da zaka yi, ballantana yaro ƙarami. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cikin sallah shi da sahabbansa, sai akuya ta zo ta wuce ta gaban sa, tsakanin shi da bango, ya sa bango a matsayin sutura, bangon da ke gaban sa. Da ta taho sai annabi ya yi mata isharar da hannu, sai ta ƙara biyo gaggawa, sai annabi ya ƙara yin gaba, yana matsawa tana matsawa, har sai da annabi ya haɗa kirjinsa da bango, akuyar ta bi ta bayansa, sannan ya dawo da baya da baya koma yake sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi shi ke nuna kenan ko da dabba ce za ta wuce ta gaban ka tsakaninka da sutura ba za ka ƙyale ta ba, ballantana yaro. Kuma wannan hadisin shine hujjar maganar mu ta dazu cewa a ce idan ka ketara tsakanin sahu matuƙar ba ta gaban liman kauce ba, baka bata baka ketara sallar masallata ba, domin ga akwai nan ta gudu tsakanin annabi tsakanin sa da wa da sahun da ke gaba, sannan kuma annabi ya dawo ya ci gaba da sallah, kuma shi kenan sallah ta yi.
Assalamu alaikum.
Kun fahimta da kyau? Ku tsaya mu gama dai tukuna. Wato ku fahimci wannan hadisi, al'amuran nan guda uku in sun wucewa mutum sallah ta yi. Abu na farko almar'atu, muka ce wannan mace ce ta in ta zama baliga, in ba baliga ba ce ba wato bai kai wannan matsayin ba. Na biyu kuma al-himaru, wato kare a jaki kai. Na uku shine al-kalbul aswad. To a cikin wata riwaya sai sahabbai suka ce a menene bambanci tsakanin bakin kare da jan kare? Sai annabi ya kawo wannan magana ya ce al-kalbul aswad shaytanu, ya ce bakin kare ai shaytan ne. An fahimta ko? Me annabi yake nufi da cewa bakin kare shaytan ne? Ba wai shaytan ne ya zo jirgin da bakin kare ba, a'a, a cikin mutane kasa akwai shaytanu ko a cikin aljanu kuma akwai shaytanu, to a cikin karnuka akwai shaytanu. Bakakin karnuka su ne shaytanun karnuka. Sai shine shaytan fi bani jinsihi, al-kalbul aswad shaytanun fi bani jinsihi. Shine abin da hadisi ke nufi. Saboda haka ya haƙuri kaɗan. Wannan hadisi idan kuka duba cikin Bukhari akwai inda aka karantawa Aisha wannan hadisi, ba ta tsammanin daga bakin annabi yake, sai take cewa wanda ya karanta masa shabba muna bil kila, yanzu mu mata kuma da mu dai mu da karnuka duk ɗaya. Da ka ce ko alama wannan ba yana nufin haka ba ne, annabi ne ya faɗi hukunci, ba wai daidaita mata ake da karnuka ba, hukunci ne annabi ya faɗa. An fahimta ko? To wannan kenan. Sannan na biyu ka iya samun hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Annabi na sallan dare, Aisha tana gaban sa tana kan gado a kwance. A wajen waya ma tana kan shimfiɗa ne akan gado. An fahimta ko? Har idan ma ya tashi yin sujada sai ya ji kafarta, sai ya ture kafarta ya sujada. Idan ya yi sujada da zai ya miƙe tsaye tun da yana dogon karatu, Aisha ta ce kafin ma ya sake dawowa ya sujada sai ya sake miƙe gaba ta juna. In ya zo ya sake ture kafa ta ya sujada. To me alaƙar wancan hadisi da wannan? Sai malamai suke cewa ai wancan ita matar tana zaune ne a wurin, bata wuce gaba ko baya ba, tana nan a yadda take, ko a zaune take ne ko a kwance take ne, ba ketarawa ta yi ba, annabi ya yi sutura da ita. Wannan babu ne. Amma in ta ketara to sallah ta kare. Dakar wani da wancan hadisin ya haɗa shi da wannan. An fahimta da kyau? Sannan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi sutura da dabba. Ka Ana iya sutura da jaki din in yana tsaye a gaban ka a daure a jikin turken ka ba abin da zaka yi sutura ka zo bayan ka ka tayar da sallah kai sutura da shi. Annabi ya sutura da raƙumi a gaban sa, ba ƙetara waye ba, ya tsayar da shi ne a gaba a matsayin shi na suturarsa. To haka kai ma kuma matarka tana kwance a kan shimfiɗa ko tana zaune ba ƙetara ta yi ba, ya halatta kai sutura da ita. An fahimta ko? Saboda muhimmancin sutura, idan sahabbai suka shigo masallaci rige-rige suke, kowa na neman ya samu ginshikin masallaci ya maza ya sa shi gaba don ya sallar nafila a gaban ya sutura da shi. Rige suke da juna. Idan duk wuri ya cika wani ya samu wani a zaune sai ki Allah dan tsaya a nan gurin ka zai sutura ya sallar nafila dan kar wani ke tsara masa sallar sa. To wannan sunnonin ya kamata a raya su kwan rage. An bayyana ku? Saboda haka akwai bambanci tsakanin in tana zaune ne ko in ta ketara. Wannan muna magana ketarawa ne. Ha kuma shi ma jaki ana magana ketarawa ne. Haka kuma shi ma alkalbul aswad ana magana ketarawa ne. Alkalbul aswad shaytan. To waye yake magana da su? Na'am. Shi ne waɗansu suka hujja da wannan hadisin, suka ce annabi ya ce ya kafa salatar rajuli al-muslimi, sai ya nuna namiji ne ke dan ɗaya daga cikin al'amuran nan guda uku suka ketara masa sallar ta warware, amma in mace ce fa suka ce bata warware ba. Dan annabi ya ce ar-rajuli yaqta'u salata man? Salata ar-rajuli al-muslim, kenan dun al-mar'a, dun al-mar'a banda mace ke shi banda mace kenan. Amma waɗansu malaman kuma za su kaje su ce ya shafi maza ya shafi mata, suka ce domin idan ka ce ar-rajulu wannan lakabi ne ba hakikanin suna ba ne na namiji, ba koyaushe ne ba ar-rajulu ke nuna mazakunta. Inda kawai aka yi azzakaru to mazakunta kenan, al'unsa kuma matunta kenan, mace kenan. Amma idan an ce ar-rajulu wani lokacin har mace ma na shiga ciki. Yau da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun yuzilluhum Allah yawma la zilla illa zillu. Na farko sai ce imamun adil, sai kuma ya ce ne shabun nasha fi ibadati rabbi. Sai ka ce shabun saurayi da yake wajen ibada, to banda budurwa da ta ibada ita ba ta da wannan lada. Shabun wa man wa shabatun kenan, duk da ba ambace ta. Shabun nasha fi ibadati rabbi, kaga ne ko? Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, to imra'atun qalbuha mu'allaqun bil masajid fa ita ba ta samu ba. A rajul kaga a ce a nan gurin mafhumu laqab. Ga shi Abdullahi dan Abbas ya cewa a fa'u ne yake cewa kana so ka ga yar aljanna da kanka, ya ce ka ga wancan ba ka yar aljanna. Ha kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata mace tana zuwa tana hidimar masallaci, da ta mutu sahabbai ba su faɗa masa ba, suka yi jana'iza ta kwana biyu ya bincika ina wanda aka ce ai ta rasu. Yace dan me ba ku faɗa mun ba, kin zo a yi masa sallah da ni? Sai ke ku nuna mun kabarinta. Aka je aka nuna kabarinta, ya je ya sake ne mai masa sallah tana cikin kabari. Me take yi? Hidiman masallaci. To ga nan gurin imra'atun qalbuha mu'allaqun bil masajid ke. Rajulani tahabba fillahi ijtama alayhi wa iftaraqa. Rajulun da'athu imra'atun zatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Duk rajul a nan gurin baya nufin ke bantuwar namiji da wannan, in mace ma sai wannan hidimar ita ma za ta samu. To yadda a can namiji baya nuna ke bantuwar namiji da wannan, to haka a nan ar-rajul kenan ba zai ke bantuwar mace da wannan ba, sai da wani dalilin daban. Ina fatan kun fahimta da kyau. Sai sutura ce shine rufin asirin ka kawai, yadda namiji ya sutura ita ma ta sutura kawai. Na'am.
Idan namiji ya wuce gaban mace
Duk yana yayi ne ba shi ne muka ce, ai shi ne muka ce ba bambanci tsakanin mace da namiji. Yana nufin yanke sallah? A'a, shi bai yanke sallah ba, cewa sallar ta ɓaci babu wannan, tunda nassin hadisi bai nuna wannan ba. Tunda almar'atu wannan lafazi kan baya gaskatuwa akan nan. Ka fahimta da kyau? Yana gaskatuwa ne akan mace, ko mutum ma mun ce sai wanda take baliga, in yarinya ta wanda bata balaga babu komai. Amma shi yana da laifi na ya ƙetare sallar masallaci, amma ita sallar ta kuma bata lalace ba. Kasancewar yana laifi daban, kasancewar shin sallah za ta lalace kuma za ta lalace ba kuma wannan daban, dan ababai ne guda biyu kowanne da dalilin da aka dogara da shi. Na'am.
Malam, game da wucewar mata da a kamar a harami, in mutum yana sallah mata suka wuce gaban sa da dama.
Eh. A masallacin Makka ko masallacin Madina saboda cunkoson jama'a mace ta wuce ta gaban sa, duk ya shiga ciki, annabi bai keɓance ba.
Masu tawafi mara.
Akwai malaman da suka yi ijtihadi suka ce wannan hukuncin ƙetare sallah banda masallacin Makka, banda masallacin Madina. To kaga wannan cewa banda banda da'awa ce. Ita ko duk da'awa tana buƙatar ne dalili. Albayyinatu ala man da'a. Wannan da'awar ne ke nuna gaskatuwarta. Annabi bai bambance bai ce sai in a cikin masallacin Makka ko sai in a cikin masallacin, bai bambance wannan ba. Hukuncin sira'am al-aslu fil ammi an yabqa ala umumi hatta yanzu dalil tafsir. Ka'ida lafazi am akan ɗauki shi ga ma'anarsa, ba a iyakance masa tsawo sai in wani dalili ya zo ya iyakance masa. In ba a san ba ƙyale shi haka ya shafi kowa da kowa, Makka, Madina, Abuja, Kano, Bauchi, duk ko ina kowa ya
Ana ba ta wani lokaci mutum suka je fitsari kare
Aslan abin da ake samun kuskure shine mutum ya ce sai ya yi nafila inda mutane suke. Ya tashi duk in dai ka tashi kana son kai nafilar ka ta sunna din, duk in dai ka tashi bincike za ka samu inda ba wanda yake ke maka. Duk yadda cunkoso ya cunkoso, dan ba yadda za ka samu duka mutane suna tsaye, akwai wanda suke zaune suna karatun Qur'ani, akwai wanda za ka samu bango a gaban ka, akwai wanda za ka yake ba inda mutane ke wucewa ba, tsakiyar waɗanda suke zaune su za ka samu yi kai nafilar ka.
A akar makar lawo, ai wani lokaci kana bayan ma a cikin layi ko kai.
To wannan kuma an fi ƙarfin ka, babu yadda zaka yi, sai kai addu'ar annabi Nuhu, rabbi inni maghlubun fantasir. Mutane sun taho gungun alhazai ba wajen su 10, ya zaka da su? Ai in ma kace za ka kare su, za su yi gaba da kai ne. Har akwai lokacin da sai sun yi nisa da kai za su tuna masu lagaci, musamman irin turkawan nan masu ƙarfi, ba yadda zaka yi. Walahu an Abi Hurairah nahawu dun al-kalbi. Akwai wani hadisin na Imam Muslim daga Abu Hurairah kwatan kwacin wannan, sai dai a cikin sa ba ambaci kare ba. To wannan da ba ambaci kare ba sai ka hada shi da wannan da aka ambaci kare. Wato shine suka ce al-musbitu hujjatun ala man lam, wato alladhi hafiza hujjatun ala man lam yahfaz. Wanda ya kawo ya zama hujja kan wanda bai kawo ba. Wala Abi Dawud wa Nasa'i an Ibn Abbas radiyallahu anhuma lahu دون آخره وقيد المرأة بالحائض. Haka Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i sun karbo hadisin daga Abdullahi dan Abbas kwatan kwatan wannan, sai dai a ƙarshen sa wato ba su kawo ƙarshen sa ba cewa alkalbul aswad shaytan ba su kawo wannan, amma wa qayyad al-mar'ata bil ha'id, a can gurin an iyakance cewa ba kowace mace ba, ana nufin sai in mace al-ha'id wanda take mai haila. Abin da ake nufi mai haila ba wanda yanzu suna cikin haila ba, a'a ta kai shekarun fara haila. An gane ko? Al-ha'id wanda ta kai shekarun fara haila. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذا صلى احدكم الى شيء يستره من الناس فاراد احد ان يجتاز بين يديه فليدفعه، فان ابى فليقاتله، فانما هو شيطان. An karɓo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu min an-nas, idan ɗayanku ya tashi yin sallah zuwa ga wani abin da zai suturce shi daga mutane, ya sa shi a matsayin sutura, fa arada ahadun an yajtaza bayna yadayhi, sai wani ya so ya ketara ta gabansa, fal yadfa'ahu, to ya kare shi da hannunsa. Fa in aba, idan yaki ya ce dole sai ya ketara, fal yuqatilhu, to ya sake kare shi da ƙarfi. Al muqatala a nan gurin laysat ala babiha. Lafazin alqital da alqatl ka san dai an san dai yaki yake ne, ba ma nan gurin laysa ala babi, wa inna ma huwa dafu ashadd min zi qabl, kamar da Imam al-Qurtubi ya nuna sauran malamai. Wato ya kare shi kare wanda ta fi ta tsaro. Ma'ana mutum yanzu zai wuce sai ka masa isharar, kaga ya matsa sai ka kare kare shi, kaga ya matsa gurgurdan yadda ya nace, gurgurdan yadda zaka nace. An fahimta ko? To har ka tabbatar cewa bai ketara maka sallah ba tsakaninka da suturarka. Wannan shine umarnin da aka maka. Annabi ce fa inna ma huwa shaytan. In har ya ce ya wuce to lallai shaytan ne. To ba wai shi ya zama shaytan ba. Ga fassarar hadisi na gaba, muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin fa inna ma'ahu al-qariyya, tare da shi akwai abokinsa, ma'ana akwai me? Akwai shaytan tare da shi. Annabi ya ce ba wani daga cikin mu face sai akwai shaytan tare da shi. Ba wani cikin mu ba face sai akwai wani shaytan tare da shi. Sahabbai suka ce wala anta? Yace wala ana illa anna Allah ta'ala a'anani alaihi fa aslam. Yace ni Allah ya taimake ni akan shaytani na sai musulunta. Wala ya'murni illa bi khair, baya umarta ta da alkhairi.
Amma sauran mutane ko kowa shaytanin sa yana nan, ko ba tabbas ba ne ya musulunta. Kuma shi garin sa ba ka ganin sa. Ballantana ka lallace shi ya rabu da kai. Shi yasa maganin sa kawai ka hada shi da Allah. Shi yasa aka ce shaytanu iri biyu ne, shaytanin mutum da shaytanin aljan. Shaytanin mutum in ya fitile ka sai aka ce kai masa dabi'a ta gari. Wannan sai ya sa ya gyara. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamid. Ya zage ka kai kuma sai ka masa addu'a. Ya cuce ka kai kuma kai masa adalci. Ya faɗa ma ba daidai ba sai ka faɗi daidai game da shi. Ana nan sai ka ga wata rana zama surukin ka. So yake ku yi masifa, kai kuma baka sana masifa. Duk yadda yayi ba zai ci wannan. In dai kai masa haka Allah ya ka mu'amalance idfa bil lati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamid. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Wato kenan idan yayi mummuna mai gurbin ta da kyakkyawa, sai ka ga mutumin da ana adawa da kai yanzu ya zama ko masoyi. Amma Allah ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba wanda zai iya wannan sai masu haƙuri. Kuma ba za haƙuri ba, yadda wanda aka taka ta zai ya rama. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, ba mai iya wannan sai wanda yake da rabo mai girma a wurin Allah. Aiki ne ba ƙarami ba, sai mutum ya lallace zuciyarsa. To wannan shaytanin bil adam kenan haka aka ce kai masa. Amma shaytanin aljan ko baka gani to wannan zaka yi lallashi. Sai aka kawo hukuncin sa, wa yamma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. Shi kullum sai dai kai isti'aza. Haka Allah ya kawo waɗannan wurin ababai a wurare uku cikin Alkur'ani. Wurin farko a cikin suratul A'raf, wuri na biyu a cikin suratul Mu'minina, wuri na uku a nan cikin wannan surar da muka karanta, suratul Fussilat. Shaytanin mutum ka lallace shi, ka yi rangwame, kar ka ce sai ka rama duk abin da ya maka. Shaytanin aljani ka nemi tsari wajen Allah ya kare ka daga sharrinsa. A suratul A'raf aka ce khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina. Wannan dangane da kenan? Shaytanin bil adama. Wa imma yanzaghannaka min shaytanin nazghun fasta'id billahi innahu samiun alim. Dangane da shaytanin abin da ke da adam al aljan. Haka kuma cikin suratul Mu'min haka wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wannan shaytan kenan wancan. Wancan kuma haka ce idfa bil lati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. A farko kafin a kawo wannan kuma sai wannan wani na uku an bai da ku. Ma'ana dai a taƙaice dai kowane mutum akwai shaytan tare da shi. Da haka sai dai ya ci isti'aza kada shaytan nan ya ci galaba akan ka wajen umartan ka da mummunan ayyuka. Annabi ce fa yuqatilu fa inna ma huwa shaytanun, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin fa inna ma'ahu al-qarin. Tare da shi wannan mutumin da yake zai ketara maka sallah akwai shaytan tare da shi. Shine yake zuga shi kai wuce mana me idan ana sallah kuma kana kare shi yana kare in gizo shi dole sai ya wuce. To kai kuma sai kai ta ƙoƙari kar kai sai ka ƙyale shi ko ya kama naka ture shi yake guda, ko in ka fi shi ƙarfi kenan, ko ya kama naka yi gaba idan ya so ya wuce gaba ka sannan ka dawo baya in ya fi da ƙarfi kenan. Wannan duk sai kai haka kuma sallar ka tana nan ba abin da. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam na cikin sallah sai sahabbai so ga ya mika hannunsa gaba kamar ya tukalar wani ya daɗe a haka, sannan kuma sai ya saki. Da ga masallacin sahabbai suka ce mun ga wani ba cikin sallah, menene ya faru? Yace ai sai dan ne yanzu zai wuce ta gaba. Yace sai ni tukalar na shaki na shake shi har sai da na ji yawun bakin sa akan hannuna. Yace sai na tuna addu'ar dan uwana Annabi Sulaiman da ya ce rabbi ghfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya Allah ka bani mulkin da wani ba zai taɓa samun sa ba a bayana. Yasa aka bashi mulkin mutane da aljannu. Yace ba dan wannan addu'ar tashi ba na so in riƙe shi sai an daure shi a jikin katangar masallaci duk yaran Madina su zo su masa gwado su masa ihu. Yace sai na tuna addu'ar Annabi Dawud sai na ƙyale shi. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اذا صلى احدكم فليجعل تلقاء وجهه شيئا، فإن لم يجد فلينصب عصا، فإن لم يكن فليخط خطا، ثم لا يضره من مر بين يديه. أخرجه أحمد وابن ماجه. An karɓo hadisi daga Abu Huraira ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idza salla ahadukum, idan ɗayan ku yayi sallah ya nufin yin sallah, falyaj'al tilqa'a wajhihi shay'a, ya sanya wani abu a fuskarsa, wato a gaban sa kenan.
Tsakanin su da alƙibla ya sanya wani abu a matsayin sutura. Fa in lam yajid, idan bai samu wani abin da zai sa a gabansa ba, falyansib asa, to ya tokar sanda ya kafa ta a gabansa. Fa in lam yakun, in babu sanda din kuma fa falyaqtta qatta, sai yi zane a gabansa. Idan sahara ne ko kasa ce sai kai zane, da wanda ya zo wuce sai ya gane wannan zanen kana nufin meye, a madadin sutura ne, sai ya wuce ta bayan zanen. An fahimta ko? Sun mala ya zurru ko mamarra bai ne dai, sannan daga baya ko wani ya wuce ta gaban ka kuma wannan ba zai cutar da kai komai ba saboda wato wannan zane da kai. To wani hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi, Abu Ibn Majah wa sahaha Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce sahihi ne, wa lam yusib man za'ama annahu muttarib. Ibn Hajar al-Asqalani a ijtihadin sa ya ce duk wanda ya ce hadisi ne muttaribi to bai dace da daidai ba. Bal huwa hasan, ya ce hadisi ne hasan. A iyakacin binciken sa abin da ya tabbatar kenan, amma tun kafin sa an riga an za'ifantar da hadisi. Imam Shafi'i ya ce hadisi duk abin da ya zo cikin maganar khat kai zane a gaban ka a madadin sutura, ya ce ba hadisi ke da inganta. Haka Sufyan ibn Uyayna, sai daga cikin tsarikon ba da gudun neman ilimin hadisi, wanda Shafi'i ke cewa ba dan waɗannan mutanen guda biyu ba da sai an nemi fikihu a rasa tsakanin Makka da Madina, Malik da Sufyan ibn Uyayna. An gane ko? To duk suke hadisi na da'ifi. Haka Imam al-Baghawi, Imam ad-Daraqutni yake cewa la yasihu wa la yathbut. Wannan hadisi ne da'ifi. Duk hadisin da ya zo cewa kai zane a gaban ka hadisi ne da'ifi. Wannan shine abin da bincike ya tabbatar. An fahimta ku? Na'am.
Malam ya ake yi malam da muka rufe.
Eh?
Malam da mana kan muka rufe.
Idan ce hadisi mustarif a wurin malaman hadisi shine hadisin da aka ruwaito shi ta hanyoyi daban, abin da aka ruwaito shi ta lafazi daban-daban. Mukaddara sahabi sai ne ya aka rawaito hadisi daga wajensa, a yanzu an ce kaza, da su kuma sai a kara kalma, bayan nan aka sake kalma, kara wata kalma, ta yadda kuma duk asalin wannan ruwaya daga wajen mutum ɗaya ne. Wannan sai a ce hadisi ne mustarif, wato masu ruwaitan daga wurin wannan sahabi lalle sun yi kuskure. Dan haka ba za mu iya gaskata ruwayan wannan akan wannan ba, sai mu ɗauke ta a matsayin dalilai duka gaba ɗaya. Amma idan ya kasance ɗaya sahihi ne ya fi wancan ƙarfin harda, to sai mu kafa hujja da ruwayan mai ƙarfin hadda akan ruwayan wanda ba da ƙarfin hadda. Amma matsayin su ɗaya wajen hadda, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ba mu da abin da za mu iya rinjayar da ruwayan wannan akan wannan. Ya zama hadisi mufarrid. Na
Game da maganar kowa da
maganan
cewa zai ya ce kowa da
kowa eh
kowa da amma shi annabi ya ce na ga
haka
zai ganin wani kayan da.
ya haka ne shaitan din da yake faru da shi ya musulunta, wannan haka. Idan aka ce shaitan fa wancan iblis daban, shugaban shaitanu gaba ɗaya, ana nufin shaitan dukkan wani kangarare cikin aljanu. Kalmar shaitan dai abin da take nufi dukkan wani kangararre ko mai taurin kai, sawa'un yana cikin mutane ko yana cikin aljanu. Da haka akwai shayatin da insu kuma akwai ne shayatin jinni kenan. Ka kula cikin suratul kula a'udhu birabbin nas, kana neman tsari mai sharri waswasil khannas. Wannan al-khannas din aka take dan kenan, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda ke jefa wasu cikin zukatan mutane, min al-jinnati wan nas, ko daga cikin mutane ko daga aljanu, to ya zama shaytan kenan. An gane ku? Wa kadhalika li kulli ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni. Shayatin al-insi wal jinni, kaga akwai shaytanun mutane, akwai shaytanu da aljanu, yuhi ba'dhum ila ba'dhin Zukhruf al-qawl gurra. Duk wanda ya kangare wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mutane to ya zama shaytan kenan. Yana cikin sani da gangan ya kauce wa gaskiya, ya zama shaytan kenan. Ai za ka ga da dama daga cikin waɗansu Allah ya ba su ilimi, sun san daidai, sun san abin da ba daidai ba, amma sun gwammace su rayu akan abin da ba daidai ba saboda wata maslaha ta duniya ko har kuma su gina mutane akai, su ja dubban mutane akan wannan. To wannan ta tafi shaytanu kenan. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin Zukhruf al-qawl gurura, har za su rinka koyawa mabiyansu ko wanda ya yarda da su yadda za su yi jayayya da kai da kake kan gaskiya. Sai kai ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, su kuma su kawo wani abu su lalata kwakwalwar mai tunani da shi, imma wani mafarki ko wata kissa ko wani abu marasa asali ko wani kwatance wanda ai maka ka gane. To dukkan waɗannan wato alama ce ta shaytantaka ce, mutum ya san gaskiya da gangan ya bujure mata. Ka fahimta ko? Ba lalle ne wai sai shaytan ya ana nufin wancan iblis ba.
Shayatin al-insu wal jinni, shaytanin mutane da kuma aljannu. Yasa akwai wata riwaya da aka rawaito daga Umar bin Khattab, aka tambaye shi wai su waye shayatin al-insi? Sai ce shayatin al-insi kuke so ku sani? Sai mata ke. Har wata zo tana yin rubutun waƙa take cewa innan nisaa rayahinun khuliqna lakum wa kullukum yastahi jamar rayahin. Ita ai mata da kuke ji da gani wato turare ne, wardi ne Ubangiji ya halitta domin ku, ba ku wanda baya son ya shafi kankin wardi. Umar dan Khattab ya ce ni ban yadda ba, inna nisaa shayatin khuliqna khuliqna lana, na'udhu billahi min sharri shayatin. A wata magana dai ba wai yana nufin dukkan mata ba, a yana nufin a cikin su da akwai kangararru ko waɗanda suke a kangararru, amma in ba haka ba akwai waɗanda suke masu da'a ga Allah tun lokacin annabi da kuma lokacin da biyo bayan sa. Akwai musulmatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihat, akwai al-ghafilatul mu'minat. Kaga dukkan waɗannan abu za su musu shayatin a da ko a yanzu. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقطع الصلاة شيء وادرؤوا ما استطعتم. An karɓo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ta kare da gare shi. Annabi ya ce la yaqta'u salata shay'un, ba abin da ke yanke sallar mutum, ko mace ta wuce ko kare ne ko menene, ba abin da zai yanke sallar mutum. Waddara'u ma istata'tum, ku dai ku nemi karewa kar a ketara muku din gurgurdai da kuka same ku, abin da ko kasa kuma aka wuce to ba komai. Wannan hadisi da ya inganta da sai mu samu rigima tsakanin shi da wancan na farko, amma ya ce akhrajahu Abu Dawud wa fi sanadihi da'f, hadisi ne da ba wata magana. Saboda haka hujja dai shine wancan hadisi. To ina ga saboda duka da zama zuwa kai minti 30 da zuwa lokacin sallah yayi, ina ganin akwai ɗan alamar gajiya ta tare da ni, sai a bani uzuri mu dakata haka. Insha Allah sauran ababai sai mu ci gaba. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am.
A tambaya ce game da maganar sallah din.
Eh.
Masu wuce misali idan limamin ya riga ya da sallah.
Eh.
To wanda suka ba su samu cikakkiyar sallah ba suna ramawa. To akwai wanda suka idar da sallah kuma suna so su fita. To sukan zo su farkon ajali ko kuma bai sani ba yakan zo ya kirta ya ce.
Wannan yana magana kan mutumin da yake ya zo ya sa masbuki ya zo ya zuwa makabarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ga abin da mutum zai faɗa. Assalamu alaikum ahlal diyar min al-mu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alu Allah lana wa lakum al-afiyah. Ya cikin waɗanda ke wannan wuri, ya Allah ka musu gafara, Allah ka rahamce su, Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum. Su kiyaye. Amma abin da ake magana shine akwai waɗanda suke roƙon wa kansu buƙata, amma sai su yi tawassuli da makabarta, sai su je kabarin wurin wani babban mutum wanda ake ganin mai matsayi, suna ganin yin addu'a a wajen kamar akwai wata albarka da za ta sa an samu su addu'a su da wuri. Sai su je wurin sai su yi addu'a dan bukatan kansu, suna masu neman tabarrukin wannan wurin. Wannan bid'a ne. An fahimta ko? Wannan bid'a ne. Ko kabarin wani annabi cikin annaba ba a ce ka je wurin kai kai wa kanka addu'a ba. Ko kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam ba inda ya tabbata cikin sunna.
Ana ba su yadda ma
Eh?
manyan manyan ba su yadda ma ana jin mai kamar sama. Duk kuma na zama biya gida ka sai.
Daga cikin bid'ar ƙarshen zamani. Yana daga cikin bid'o'i na ƙarshen zamani. Ko malamai ne suke ƙarancin karantarwa, musamman malaman da aka yarda da su, da ake ganin su ne malamai, a maimakon su tura mutane akan sunna sai su ƙyale mutane su ta kuskure. In ba haka ba duk wanda ya mutu za a kai shi makabarta ne. Annabi ma an binne shi a gidan saboda akwai hadisi ya ce duk inda annabi ya mutu ana ake rufe shi, ba a taki guda ba a ɗaukar shafi. An fahimta ko? To ka gani? To saboda haka kaga wato ainihin abin da yake sunna shi ne a kai mutum makabarta wurin ƴan uwansa musulmi. Wannan shine abin da yake tabbatacciyar sunna. Na'am.
An buga Abubakar da Umar zuwa wajen.
Wannan akwai hadisin da ya nuna haka cikin Muwatta na Imam Malik, wanda Aisha ta yi mafarkin cewa taurari guda uku sun faɗo gidanta, sai ta zo take faɗa sai na Abubakar. Sai Abubakar ya shiru bai ce mata komai ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika a ɗakin da aka binne shi, sai ya ce wannan ɗaya daga cikin taurari kenan, biyan na tafi baya. Shi ma sai ya mutu sai aka binne shi.
Daga nan wurin Aisha take ta fatan ita ma ta mutu da abin ne ta a wajen, sai Umar dan Khattab ya koyi sai yana neman alfarma idan na mutu ke da abin ne na a daki. Tace babu yadda zai dole in yadda, kuma sai ya riga na mutuwa din. Sai suka ga taurarin guda uku. To kaga wannan annabi na da laifi su da dama zai ce da kanto ana wa Abubakar wa Umar wa kharajtu ana wa Abubakar wa Umar. Abubakar da Umar suna da matsayi sama da na sauran sahabbai a wurin annabi. Annabi na zaune a cikin gida fa suna tattauna tsakanin da matansa kan wata matsala ta taso, har ma an hana annabi fita. Jama'a duk kowa ya zo na tsaye a waje, duk wanda za a ce jira sai ga Abubakar ya zo, sai aka ce annabi Abubakar ya zo, sai ku ce ya shigo, aka ƙyale sauran. Umar ya zo kuma aka ce ka ce ya shigo, aka ƙyale sauran. Kaga suna da wani matsayi sama da na sauran. Sai alaikum salam. Duk yadda aiki ne abin da mun yi magana kan wannan da zuwa. Mun yi magana kan sa da shi ne muka ce malamai sun yi saɓani tsakanin wanda ke ganin sallan ta yanke da wanda ke ganin ba ta yanke ba. Muka kuma kawo dalilan kowa a kai. Mafi kyau ka take tsara mata sallah shi ne abin da yake daidai.
Za ka ga kamar ƙarin bayani a kan ko za a yi shafa kan sauran shafa da shafa.
Eh? Ban ji ba.
Za ta iya yin shafa a shafa ko ba za ta yi ba?
Za ka yi. Akwai hadisai daidai har guda bakwai da suke nuna ana yin shafa a kan.
Salamu alaikum.
Ko hadiri ko?
Ana har yanzu dai suna yin addu'a makabarta.
To eh?
Suna yin addu'a makabarta.
Eh.
Akwai waɗanda suka je a karanta kulhuwa a karanta ayoyi abin nan cewa an ba.
Wannan duk ya saba ma sunna. Abin da yake tabbatacciyar sunna lokacin da mutum ya fita a yi masa wanka. Wankan nan ana buƙatar waɗanda za su yi masa ya zanto iyalan gidansa ne. Saboda kowa yanzu cikin sutura yake da malum malam da babbar riga ba a san ba illolin da ke cikin mutum sai shi kansa ya sani. Amma idan mutum ya mutu to mutuwa ita ce fallasa da kaga za a yi masa wanka. To dan kare kasance a ga wani aibi tattare da shi ya zanto abin yadawa, shi yasa aka ce iyalan gidansu su yi masa. Kamar ƴaƴansa ko yayyansa ko kannansa. In sun ga wani abin da bai dace ba za su faɗa jama'a ne? Ba sun tona asirin kansu ba? To kaga wannan sunna shine iyalan gidansu su yi masa wanka. Idan suka yi masa wanka suka gama kuma aka sa shi a likafani, kuma likafani guda uku ake ba a zai wuce uku ba. Annabi an yi masa likafani da tufafi guda uku. Wannan riga da muke da rawani da muke da hadisan da ne ba su da asali. Asalin tufafi likafani mace ne ko namiji guda uku. A samu zane manya manya guda uku, ɗaya ƙarami, ɗaya tsakatsakiya, ɗaya mafi girma. Mafi girman shi za a fara shimfiɗawa, sannan tsakatsakiyar na bi masa, sannan ƙaramin cikin sa kuma na bi masa. Idan aka sanya mutum sai a rufe shi da me wannan ƙaramin, sai kuma a ɗauko wannan tsakatsakiyar shi kuma ya sake lalle da waɗancan gaba ɗaya, sai a ɗauko wannan na ƙarshe kuma a rufe gaba ɗaya. Shi kenan abin da ake likafani ne. Amma a yi riga, a yi hula, a yi kwarjalle, a yi rawani, sai ba da asali a sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta da kyau? Saboda haka idan aka je aka burne mutum, yayin da aka je makabarta ana hakan kabari, duk wanda yake wani wanda ba hakan kabari yake ba, sunna shi ne ya samu wuri ya tsuguna. Haka annabi ke sai ya wuri ya tsuguna. Da ya je wuri ya tsuguna, jama'a suka taru wadan suna hakan kabari, sai annabi ya balle da wa'azi kawai sallallahu alaihi wasallam. Yayi tawa mutane wa'azi akan lahira, akan kabari da neman da ke cikin su da azabar da an riga an gama binne mutum gaba ɗaya, to sai a tashi tsaye kuma gaba ɗaya. Idan aka miƙe tsaye a wannan lokaci sai a yi sai masa istighfari, kuma kowa zai shi kadai. Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma thabbit inda al-mas'alati mantiqahu. Ana roƙon masa Allah tabbatar da harshen sa kan tambayar da za a masa. Dan annabi ya ce ku roƙa wa ɗan ku gafara, ku roƙa masa Allah tabbatar da harshen sa yanzu in nan za a yi masa tambaya. To wannan addu'a da za a yi kowa zai yi shi kadai. Ba wani wanda zai ce a karantar Fatiha da kul huwallahu uku ga walidan mu wace ce wace ce, duk wannan bid'a ne. Kowa zai shi kadai, duk wanda ya gama ya tafi sa, liman ya riga gama ya tafi, wani ya riga gama ya tafi, duk wanda ya gama ya tafi sa. Wannan shine tabbatacciyar sunna daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aikin makabarta, abin da ya shafi mutuwa, abin da ya shafi wanka, abin da ya shafi likafani, kai mutum makabarta, ziyartar kabari, wallahi abin da yake cikin bidiyoyi wanda yake a nan ƙasar ya kai kusan kashi 90 cikin 100 gida ake. Sai wuya ka samu an tsayar da wani abu na sunna guda 10 ce. Kuma wannan duk sakamakon rashin karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da rashin karantar da mutane hakikalin addini yadda yake.
Waɗansu kuma ko da sun karanta gashi ko da littafin fiqh an karanta za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ƙarshe sai mutum kuma ya koma yana bin me ya samu ana yi a garin su, wai kare kawo abu ce an saba jama'a.
Warware kawai idan suka zo sai a warware a cikin a kan
A ba wai kuncewa ake ba, za a san daurin da aka yi shi za a kunce, amma ba buɗe shi za a yi ba, za a bar shi yin kafin.
wannan da su ya kuɗin
Sai wannan ba ku haka za a kunce shi.
a wata mana.
To an ce akwai hadiri, saboda haka ina ganin sai mu saboda kila sai waɗansu suna da mota, waɗansu kuma keke da su ko? Ko ya haƙuri, ko ya haƙuri insha Allah gobe
An samu wannan.
to ne kai shi daga kai da wannan shi kenan, kuma a yar kaɗan kaɗan zan ba ku. To ne ne
Akwai wani kwanaki mun je makabarta muna tonon kabari, sai wani tsoho ya zo muna tono.
eh
Domin tono wannan kasa ta farko muna tsara ta ko ina dai kawai, da muka zo ta can can ƙarƙashin ƙasa sai muna haɗawa, sai ce a'a ba za a haɗa ba.
eh
Muka ce to menene dalili? Yake wannan ƙasa ta sama ita ce za ta ba da shaidar abin da mutum ya yi.
eh
Ta ƙasa kuma wannan baƙuwa ce, don haka ga yadda za a yi da wannan, ga yadda za a yi da wannan. Muka ɗan masa dai ce masa to wannan aya ne ko hadisi ne, ce mana abin da malamai suka karanta da su ne tun daga farko kuma har yanzu ga shi kuma haka za
Saboda waɗanda ke waje,
sai ya ce mana mu mu haƙura da yin aiki, shi ya karɓa ya ci gaba da aiki.
saboda waɗanda ke waje yana tambaya ne kan cewa an je an tona maka kabari, da aka zo binnewa sai a wato wata ake ware ƙasar daban, ta sama daban, ta kuma kasa wata aka tono daban, cewa ba a haɗawa da juna ko za a zuba wancan kafin a zuba wannan, wannan ware ƙasar cewa wancan daban wancan daban, ba abin da ya tabbata daga annabi. In ka ga dama turo ta dama, in ka ga dama turo ta hagu, faro ta ka, faro ta kafa, ta ko ina kai, ko ba ta aka duk ƙasar da aka tono sai an mayar da ita ba. Da an turo kasa ta kai tudun da ya kai ɗani ɗaya, sauran sai a barta. Dan duk kabari ba a yadda ya wuce ɗani ɗaya ba, in dai kabarin sunna ne.
Sani haka.
Eh, tsawon ɗani ɗaya kila daga babban ɗan yatsa zuwa ɗan yatsa tsakiya idan ka tane sa. Tudun da zai karya wuce haka.
Ina zuwa malam wanda ake sa malam wanda zai hana wanda zai sa wanda zai wuce na
A ba wani itace da za a sa a ce ya wuce haka. Dan asalin kun yi an yi rami babba, da aka zo aka yi ɗa a tsakiya. Wannan itacen duk ba a cikin ne yake karewa ba? To, ina za a ce wani itace ya sa ya wuce abin nan. Imam al-Qurtubi ya ce wallahi duk kabarin da ya wuce ɗani da yake a sassa da shi shine sunna. Kaga dan malikiya ne.
Dukkan da ake kawo alama.
Ya tabbata a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka binne ɗaya daga cikin dangin gidansa ya ɗauki dutse ya sa a daidai kansa ya ce a ta'arrafu bihi qabra akhi aw kama qala sallam. Yawa sai na Hamza bin Abdul Muttalib ya ce na sa wannan dai in gane kabarin dan uwana. Wannan sunna ne idan an binne dan uwanka ko abokin ka kana so ka gane kabarinsa, ka ɗauki wani dutse da yake da wani girma ko alama kaza wanda zaka iya gane kabarinsa ka sa daidai kansa. Haka Abdullahi dan Mas'ud da zai mutu ya ce idan kun zo mun kabari ku yi mun allahadu kar ku mun shakku, idan kuma na mutu kar ku mun kuka, idan kun zo rufe ni kar ku zo kabarin ya wuce dani ɗaya, in kun rufe ni ku ɗauki hoje ɗaya ku sa daidai kaina yadda annabi ya, kar ku kara kar ku rage. Kaje da Ahlus sunna tare gidan su suke suna musu wasiki akan sunna cewa ayi sunna ko bayan sun mutu kar a yadda a gida. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ba an saka ba? To an riga an rufe sai ka haƙuri gobe kai ne na farko insha Allah. Wannan yana cewa akwai waɗansu da suka yi mulki a ƙasa waɗanda suka zalunci jama'a wanda zaka ji da dama daga cikin jama'a suna rantsuwa cewa ba za su yafe musu. To ya kenan? Dan sun ce ba za su yafe musu ba. Abinda na faɗa a baya yana nuna ladabin al'amari shine ka yafe. In sun ce ba za su yafe ba ta kai sun yi laifi ba, amma mafi kyau su yafe. Sai dai galibi su waɗannan shugabanni da suka yi zalunci kam, wato matuƙar ba sun nemi yafewa tsakanin su jama'a, jama'a sun ce sun yafe ko sun mayar da abin ba, to Allah sai ya fike su gobe kiyama ya yi hisabi. Ai akwai aiki babba, kar mutum ya ɗauka ya ci mulki kenan ya riga ya tafi. Wato ba abin da yake da wahala irin zalunci. Kaga zalunci raba mutum da zuciyarsa ko raba mutum da mutuncinsa. Raba mutum da zuciya wannan sananne ne ta hanyar mulki ko ta hanyar wani abu. Raba mutum da mutunci shine kai wa mutum kage, jama'a suna ganin su da kima sai ka masa kage ka ce kaza ne bayan ba kaza ba ne. Ai mutunci ba a saye shi da kuɗi, sai ka zo ka ƙwace, ya fi kuɗi muhimmanci sai ka ƙwace wa mutum shi. Ka sa ana masa kallon raini bayan ko kai baka da laifi baka da tabbacin yayi wannan abu.
A raba mutum da mutuncinsa ko dukiyarsa, wannan ba ƙaramin barna ba ne ba a banka yana cikin alfasadu fil ard, yana cikin barna a cikin kasa. Saboda haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa mai mulki ko kafiri ne in yana adalci sai Allah ya taimake shi a duniyance. Amma mutumin da yake mulki ko musulmi ne in yana zalunci sai Allah ya kare shi. Ka'idar kenan. Rukunin wanzuwar mulki a ban kasa shine adalci. Idan mutum yana son mulki kar ya albarka to ya zalunci. Babu yadda za a mulki ya albarka in yi zalunci, ba zai taɓa yin albarka ba. To abin da galibi masu mulki ba su fahimta ne, malaman da suke kusa da su ba sa faɗa musu kenan. Ina amfanin mutum ya saci abin da yake ba zai ci ba? Daga samun mutum wani mulki wani misali sai ka kai shi da kadara da kuma kuɗi da motocin shigar da inda tun da aka haife shi aka samu shi albashi. Menene matakin albashi na ƙarshe? Level nawa kenan? 17. Inda tun da aka haife shi ko tun yana ake jin shi level 17 zuwa yau, wannan kuɗin in an tara su ba sai su sai kadarorin da yake da su ba, ko ba a ruwan kuɗi daga sama. To sai ya samu kenan. To akwai rigima kenan. To duk ba ne ban hauki ba, idan aka bincika masu mulki a Najeriya wasu ka ji mutum ya samu miliyan kaza, miliyan kaza, biliyan kaza, in aka tara shekarunsa gaba ɗaya a ce yana da mace huɗu da ƴaƴa 20, wannan kuɗin su daina komai a raya su duka shekara 100 100 ba za su yi kuɗin ba. To me amfanin satar wannan kuɗin kun banda gida humanci da wani abu mai kama da dabbanci? Ka saki abin da ba za ka iya ci ba. Kuma duk isara a duniya Allah na nuna wa mutane. Yanzu ka zo barnar da wannan yayi, a'a duk barna a cikin shugabannin Afirka, ina sarkin sarakuna Bokassa, sarkin sarakuna a Central Africa, ina kuma wannan wanda ya mutu a duka bai fi shekara da ba, Mobutu Sese Seko na Zaire, ya karya ƙasar gaba ɗaya kararam, ya kai matsayin da ƙasar tana neman bashi, duk an hana ta bashi a Turai dan an san ba su ke biya ba. Sai ya zo shi zai ba ƙasar bashi, yana matsayin shugaban kasa, ya tura wakilan gwamnatinsa zuwa ga sakatarorinsa kuma na kansa a zauna a yi negotiation yadda za a bayar da bashi. Akwai ɓarnar ta wuce wannan a duniya. Amma da ƙarshe duk abin da ya saka ya zama aikin banza. Aka zo aka masa juyin mulki a ƙasar, aka kore shi, kuma turawa da suka karɓi kuɗin ƙasar ta hannunsa kuma suka ki ba shi masauki. Sai da mafakar siyasa aka hana shi. Faransa ta ki karɓarsa, Amerika ta ki karɓarsa, Ingila ta ki karɓarsa, Switzerland ta ki karɓarsa, duk in kowa ki karɓarsa, ya sace kuɗin ya kai a banza. Ya zo ya mutu, aka zo a ce gawarsa ba su mutum biyar wanda suka tare. Shikenan an riga an gama fa, ya zama labari kuma. An saka ma kasa abinta wanda an katira jikinta, an karaya burbushinta, sai yana tsamar sarauta bai san mutuwa tana zuwa ba. Fan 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 fa shikenan an kare. Abin da ya rage shine hisabin abin da ya kuma za a karanta masa gobe kiyama. Shi yasa ba abin da yake da wahala irin zalunci. Wallahi duk mutumin da yake shugabantar jama'a ta kowane hali ya ƙoƙari ya ga bai zalunci jama'a ba. Zalunci shi ke ragargaza albarkar mutum da ta zurriyar gidansa gaba ɗaya. Adalci shi ke tabbatar da zurriyar. Ubangiji ta ala yake magana ga wanda yake da zurriya. Ka san me yasa mutane suke sata su yi fashi su yi menene? Wai saboda shi ya samu rayuwa mai kyau, bayan ya mutu kuma ya baro ayansa ne kayan gado su samu rayuwa mai kyau. Menene za ka yi zurriyar ka a baya su samu rayuwa mai kyau? Wani yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Me za su yi? Falyattaqullaha. Na farko kenan. Wal yaqulu qawlan sadida. Abu na biyu kenan, wanda duk yake so yayi wa ƴaƴansa insho kenan. Wal yaqulu qawlan sadida. Abu na biyu kenan, wanda duk yake so yayi wa ƴaƴansa insho. Nan Musa sai lauji ita latta fasta alaihi ajra, in kaga dama sai ka karɓi lada tunda sun hana mu abin nan. Yace to haza ta rabu baini wa baini, kun san dai kisar ne ta baya. Wannan da aka zo ana fassara wa Annabi Musa me ya faru, me ya ce wa ammal jidaru fa kana li gulamain yatimain fil Madinati. Katangan nan da kake ji da gani ta waɗansu marayu ne ƙanana a cikin garin nan. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, a ƙarƙashin katangar an gina ta ne akan wani zinariya da babansu da zai mutu sai ya binne cikin ƙasa ya katanga a kai, ya kaddara Wannan katangar ba za ta faɗi ba ta bukaci a sake ta har sai lokacin da yara na suka girma suka balaga suka shiga hankali. Su za su zo wajen gyaran katanga suna haƙa rami za su sa foundation sai su haƙo wannan zinarin nasu. Dai yanzu in na bari na ce a ba su, mutane za su ƙwace musu, yara ne marasa hankali. Ya zo ya yi sa zinari a ƙasa, ya sa katanga, katanga ta za ta faɗa lokacin faɗuwar ta bai ba. Annabi kadar ana ta faɗuwa yake ke katanga da kaza lokacin faɗuwar ki bai ba. Annabi Musa kuma yana so a karɓi lada tun daga nan a hana su masauki. Shi ne sai kuma yake masa fassara: wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma. Karkashin katangar taskar su tana nan. Menene su yasa aka yi wa wannan yaran wannan gata? Su yaran suka yi wani aiki? Ai ba su yi wani aiki ba, tun da yara ne kanana ba su balaga ba. Wa kana abuhuma saliha, baban su ko salihin bawa ne. Fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri zalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra. Yace ba wai dan karan kaina ne ba, Allah ne umarce ni in hana katangar faɗuwa. Saboda me? Kana abuhuma saliha. A sai in kana so zuriyar ka a ba ta samu rayuwa mai kyau, kai sai ka zama salihin bawa. Ko bayan mutuwar ka za a tuna wani ƴaƴan wani ne ka ai mutumin kirki ne na gari, ba za a cuce ka ba, za a bar abin da bai kamata a yi musu ba dan su sai a musu dan kai. Amma idan ka zama mutumin banza kana da rai ka tara kuɗi, za a ci cewa ai kaza kaza, sai wani sai wani sai wani, da ka mutu kowa ya nade gudan sa ya tafi. Ba mai cewa sai wani ko magana ta riga ta kare, waye zai saurare ka kuma? Ƴaƴanka kuma ba wanda zai saurare su, ba za su yi kima idan jama'a ba. Shi yasa da masu mulkin mu sun gane ba za su rinka irin wannan abubuwan da suke ba. Ko ya halatta ai walima a sama? Ina jin abin da yake nufi ban fahimci menene walima a sama ba. Sai dai abin da na fahimta dai kila a kwanaki a Kano an yi wani aure saboda kasaita da za a yi tati ba ji an kama hotel ba sai aka yi ɗauki hayar jirgi. Eh, aka ɗauki awannin da ake so a yi a sama, awa 1.5 ko awa 2. Shi jirgin kawai zai yawo a sararin samaniya, ya je daidai dajin Falgore, ya je dajin Yankari, ana yawo kuna lekowa sama kuma da a sama kuna cin fanke da wane ne wai kasai da kenan. To kila ban sani ba wannan shi. In wannan yake nufi to lalle almubazzaranci ne. Allah ba ya inda mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbi kafura. Kasar da mutane suna buƙatar masarar da za su ci a zuwa ya hayar jirgin sama dan kawai ayi walima, dan kawai ayi fati, kila fatin kuma maza da mata a haɗe, kila musulmai da arna a ai mukhalafat din sun yawa in dai wannan ne. Dan wannan ka a Kano waɗanda suka bunƙasa su suna yi ga kama jirgin hajiya. Eh, suna walima domin nadin suna? A abin da ya tabbata cikin hadisi ana yin walima don aure, ko da yake Imam Nawawi ya ce waɗansu malaman suna ganin idan aka maka haihuwa ma ka iya yin walima, saboda me suka ce kiyasi ala zawaji bi jami'il farahi wa surur fi kullin min. Suka ce ai walima farin ciki kake nunawa dan ka samu karuwa ta aure, to kuma in ka samu karuwa ta haihuwa ma kai babu laifi. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu suka ce a'a, ai annabi da ya aure yayi walima, amma da ya haihuwa ba mu ga yayi ba, sai mu yi a inda ya tsaya nan gurin kar mu kara. Yadda ya aure haka kuma yayi ne haihuwa. To da ya haihuwa yayi walima babu hadisi ko da ifi kan wannan, amma da ya aure yayi walima sai yayi. To shi kenan sai mu tsaya nan gurin kar mu kara, inda ana karawa da kuma annabi ya kara.
Allah ya fi dacewa wa walima, ya kuma zai iya zuwa wani wuri.
Idan mutum yana cewa na fitar da walima, ana yin walima a duk inda za a tara mutane su ci abinci, ko a cikin gida ko a waje.
A amma abin da yake nufi cewa a gidan da mijin yake kamata a yi, ko kuma a ɗauka a kai wani hotel, ko kuma a kai wani ƙasaitaccen wuri.
Ita walima asalan ku fahimci cewa ibada ce, shi ibada ba ta buƙatar alfahari. Yanzu a ce ka je ka kama hotel wanda kila in za a yi waɗannan awa 2 ko 3 za a kashe kuɗi masu yawa, 50,000, 60,000, 100,000. Idan ka zo kuma za a yi walima nan a farfajiyar masallacin nan inda mutane suke cike da waje nan ba a buƙatar ko kwabo, sai ka yi a nan gurin. Waɗannan kuɗin sai a yi wani aikin alkhairin da su. Dan mai mutum sai ya yi alfahari, idan ka alfahari na ba lada, ka yi hasarar kuɗi ko ba lada a wajen Allah. Amma yanzu ka kira wannan walima aka ce a yi walima a masallaci kaza, ko a zo makarantar islamiyya ta kaza, ko makarantar kaza ta wuri kaza, duk wannan ba ka bukatan kashe ko kwabo. Kuma a samu wadataccen wuri wanda duk wanda zai iya shiga. Amma na farko da aka yi a hotel kaga ba kowa ma zai je ba sai wanda aka baiwa to tun farko an fara sabawa annabi a nan gurin.
Dan annabi yake cir da walimar da aka yi zaɓe, in aka zaɓi kasaitattu ya yi nasu kuma aka barka gaban da su.
Ko a kan yaro, a kan yaro na kai
Eh, to kaga wani barna mukalafa ta biyu ne da aka ce za a sha kayan maye kuma a wurin walimar ba ta zama walima ba, ta zama ba.
ko ba wa
Allah ya rufa mana asiri. Saboda haka ina ganin sai mu dakata a haka, sauran tambayoyin da ba su samu shiga ba gobe sai mu dora su. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daga fata malam, dangane da abin da ya shafi masallaci. Kamar farkon kawo hadisi da ya an yi hadisi yana gwada cewa fataccen abu ne ba a sanarwa a masallaci ko kuma dai kasuwanci. To ina da yanzu mutane muke samun kamar wanda siyasa ta shiga cikin al'amarin, za ka samu wani lokaci wani ya tashi ya sanarwa gobe za a yi zaɓe a ji a kasuwa ne ko kuma wani abu da ya shafi irin wannan abubuwa ɗin a cikin masallaci.
Sai wannan yana magana cewa tunda an yi maganar ba a cigiya ko saye da sayarwa a masallaci, to amma a yanzu waɗansu sukan yi magana su shafi siyasa a masallaci, kamar wani ya tashi sanar cewa gobe za a yi zaɓe ko lokacin zaɓe ya zo ya kamata a zaɓi wani dan musulmi ne na gari. Wannan ai ba saye ko sayarwa ba ne ba. Wannan abin da ke wajibi musulmi ma su yi wa junan su kenan. Eh, saboda addinin musulunci yana tafiya da siyasa. Duk da cewa na yarda ya tsarin siyasa irin na demokarasi, tafarkin da ake bi da siyasa ba tsari ne wanda yake na musulunci ba. Amma barnar shi ne ko dai musulmai su shiga ko musulmi dole za a yi. Kuma za a ko musulmai su zaɓe ko kasu ko su sa ɗan takara ko kasu sa za a yi. To da musulmai su bari ya kasance arna sun mamaye kujeru a majalisar tarayya, a majalisar jiha, a majalisar ƙananan hukumomi, wanda barna mai yawa za ta faru, gara su shiga ciki. Ka fahimta da kyau? A irin wannan yanayi babu laifi musulmai su sanar da junansu wanda suke ganin ya kamata su zaɓa. Kuma lokaci yayi da kan musulmai zai waye cewa ba wai jam'iyyar siyasa za mu kalla ba, dan takarar da aka ajiye. Ko da kana goyon bayan jam'iyya kaza, sai ka ga dan takarar da ta ajiye a mazaɓarka bara gurbi ne, ga wancan jam'iyyar wadda ba taka ba ta ajiye wani dan takara na gari, sai ka zaɓe shi. Ya kamata a kai matakin wayewar kan da ya kamata mutane sun kai wannan matsayin. Amma siyasar da ake musamman mu a arewa siyasa ce ta jahilci, da masu yin da masu goyon baya din. Na farko dai 'yan siyasa mu ba sa jin cewa dama addini suke wakilta. Sabanin 'yan siyasa waɗanda suke na abokan adawa mu kiristoci, su suna jin cewa addinin suke wakilta. Kaga wannan jahilci na farko kenan. Jin cewa ita siyasa ɗin addini babu ruwan shi da ita, wannan kansa aqida ce ta yammacin duniya, aqida ce asali ta kiristanci, ƙoƙarin raba addini da siyasa. Mu musulunci yana tafiya da siyasa. Da abin da kike da siyasa ai kalmar larabci daga sasa ya su siyasa, wanda a siyasa yana nufin shugabanci. Ba addinin da ke kula da shugabanci irin musulunci. Mutum uku din za su yi tafiya daga nan zuwa daidai da Gombe, aka ce lallai ne su ayyana ɗaya su ce kai ne amir. Mutum uku ba za su tafi daga nan zuwa Jos ko Kano a mota ɗaya, aka ce su ayyana shugaban tafiya. Kuma ga tsarin sallolin mu guda biyar aini, innama ju'ila al-imamu li yutamma bi, aka sanya shugabanci, kar wanda ya ruku'i sai shugaba yayi, kar wanda ya sujada sai yayi, kar wanda ya dago sai ya dago, kar wanda ya sallama sai yayi. Kaga duk wannan tsari ne shugabanci. Ga tsarin gudanar da gida, mace tana da haƙƙi akan miji, miji na da haƙƙi akan mace, wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Amma nan take sai aka samar da shugabanci, wal rijala alaihinna daraja, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Kaga aka bai wa miji shugabanci. Kaga mutum ya ce ba ruwan addini da siyasa ya zama jahili, bai san abin da yake ba kenan. Shine ya jahilci siyasar ko ya jahilci addinin, ko yake yin ballaganin siyasa irin wanda ta kori addini daga cikinta. Aka ƙyale mutane su tsarawa kansu abin da sai ga ya dace ba tare da tuntubar ayoyin Alkur'ani ko hadisan Annabi ba. Ya zama shirme. Ko da masu siyasar sun ce su ba ruwansu da addini, kai ba za ka yi siyasa ba? To kai da kake yin siyasa kana da ruwa da addini ko baka da shi? A ce kai ba za ka yi siyasa da ba ruwanta da addini ba. Ko sun ce demokarasi ba ruwanta da addini, kai ko sai ka sa addini. Wannan ya kamata lokaci yayi da dukkan wanda zai shiga siyasa ma zai tuna wannan. Tabbas tsari na demokarasi tsari na nishirme, amma dai abin da malamai ke cewa irtikabu akaffu dararain wajib. Idan illa biyu za ta faru, ga karama ga babba, wajibi ne ka aikata karamar illa dan gudun kar babba ta faru. Shiga cikin tsarin demokarasi tsari ne da ba da Allah ba, wannan illa ce. Bari shiga cikin tsarin wannan zai sa arna duk su mamaye kujeru a ƙananan hukumomi, jiha, Tarayya wannan kuma illa ce wadda ta fi girma. Idan sun samu wannan matsayin za su gallaza wa musulunci da musulmai, za su cutar da al'ummar musulmai. Ma'aikata ɗaya ɗan mutum ya samu sai an jiki. Ka duba ministan Abuja da aka samu wanda ya sauka. Wace irin cutar ta biya masallatai nawa ya rushe a Abuja? Alal akalli in kai musulmi ne ka samu wannan matsayin, ko da baka gina sabo ba to ba za ka rushe na dama. Mafi karanci dai za a kuɓuta daga sharrinka, musulunci zai zauna lafiya, ko da baka yi masa hidima ba to ko ba za ka rushe shi ba. To dan mijin fa so yake koya ya rushe ka. To shi yasa zafi ne mutane suke da dama, mutum ya zo ce a kana shiga aikin soja, kana shiga dan sanda, kana shiga immigration, wannan do aiki ne ba na tsarin Allah ba. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Duk ayoyin suna nan. Alfahari yanzu kai ma hakan su gari ma anzalallahu kenan. Wa qasir fi mashika wa ghud min sautika, duk Allah ne ke wannan. In kana tafiya kar kai sauri da yawa, kuma kar kai yanga kamar tafiyar mace. To sai kai yanga a tafiyar ka kamar mace kana rausaya, ko kana tafiya da ƙarfi kamar ka kula kasa. Yanzu kai ma nan hakan su gari ma Allah kai hukunci da wanda Allah saukar mai. Ba haka ba ne ba? To shikenan, fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Ashe dole mutum ya kalli abin da faɗi, kar ya kalli cewa alhukum bi Allah wani abu ne da ya shafi alƙali a kotu, ya shafi ɗan sanda a police station, ya shafi immigration a bakin boda, su kada abin ya shafa shi babu ruwansa. Shi yana sai da tattasai ne ko yana sai da tumatiri ko shi ma'aikaci ne, duk wannan babu laifi. Kai ne kake ma'aikaci a ma'aikatar gwamnati ko malamin ma'aikata ko malamin makaranta, aka ɗauke ka aiki, aka baka takardar da takardar ɗaukar aiki, ga albashinka, ga kuɗin haya, ga kuɗin abin nan kaza, ga alawun kuɗin ka, ga kaza, zaka zo aiki ƙarfe kaza, zaka tashi ƙarfe kaza. An ce zaka zo aiki ƙarfe 8, zaka tashi 3:30, kai ba zaka zo aiki sai 10:30 ko 11. Yanzu abin da ka ci na wannan awa biyu shi ko me ya matsayin su kenan? Da an zo ko baka bari uku ta yi, idan ka fito break ƙarfe 1 kuma ba za ka sake koma ma'aikata ba kuma sai gobe. Weekend kuma tun ranar Alhamis zaka tafi weekend ko ba za ka dawo ba sai ranar Litinin. Kuma irin weekend ne wannan? Haka fa duk ake musulman da waɗanda ba musulman ba. Wai ko mutum na nan yana nan, wallahi ya kuma ba azallahu, ka shiga ciki ai. Fa wala ka ga ayar fa wala ka humul kafiruna. Ai sai mutum zai shiga ciki idan yayi wannan. To ya kamata mu fahimci irin wannan tsari. Kar mu zafafa mu zo mu ce ba za mu shiga siyasa ba, za mu shiga soja ba, za mu shiga dan sanda, za mu shiga wannan, amma mu shiga da addinin mu. In muka shiga wannan da addinin mu kaga shikenan, abin da sun Sardauna kenan suka yi. Abin da yanzu mu musulmai ke amfana da shi a arewacin Najeriya fa, duk alherin da irin su Sardauna su Tafawa Balewa suka dasa kenan sun shekaru 30 da suka wuce, shine kawai muke cin bilis. Duk wani babban soja da ka gani yanzu, ko wanda ya ritaya kwanan nan, ko wanda yake kai yanzu, albarkacin waɗancan yake. A cikin sojojinmu na arewa akwai wanda sun je za a ɗauke su soja, aka ce tsawon su bai kai ba, Sardauna ce ya ƙara musu mita 2. Da ya aka ɗauke su, duk suka zo su ba su yi wa addinin musulunci komai ba. Duk ba waɗannan ba ɗan ƙasa. Ya je ga jami'ar Nsukka, ya ga jami'ar Lagos, ya ga Ibadan, ya zo Zaria, ya ce tun daga nan har Funtuwa a Ahmadu Bello University. Duk kuma kwanta muka yi barci, yan kudu kuma suka je suka cike jami'o'in su kuma suka zo suka ƙwace ta musu. Duk muna nan mun fahimci addini a wani ɗan tsurkukun al'amari. Dan tsokon al'amari, waɗancan sun riƙe addinin da sunan siyasa suka shiga, kuma sun shiga da addinin su. Ga dardumar sallah, ga buzu a ofisin su, ga rauni, ga babban riga, ga bala'in turanci kuma. An yanzu ko idan mutum ya yi turanci ko sallah baya yi, wai shi bature ne, ba ruwansa da addini. Su ko haka za a yi, ga babban riga, ga rawani, ga tasbaha, ga menene, da ka gan su kaga haiba ta musulunci, da ka gan su kai ka san cewa musulunci ke tafiya, musulunci ke magana. Amma yanzu kawai muna da bara gurbi a cikin harkokin gwamnati, Allahumma illa waɗansu yan kaɗan waɗanda ba su taka karawa ballan za su karya. Waɗansu kuma sun koma gefe sun ce kar a shiga, waɗansu kuma sun shiga, su kuma kawai an yi tsari da bature ya musu irin brainwashing ɗin nan, an wanke kwakwalwarsu, ba ruwansu da addini. In kana damuwa da addini, kana zuwa inda ake karatu, suna ganin kai dan kauye ne. Wallahi za su sani, kalla sawfa ta'lamuna, thumma kalla sawfa ta'lamuna. Za su sani ranar da sanin ba da amfani a wurin su. Kana da shekaru 40, a tsara ma ta 40 ɗin ka gani, sai ka ji jiki wallahi, sai ka gwammace gara ka mutu. Shekarun 80 kai ai ka kai arzal da Umar kenan. Tun kafin ka yan jahiliya sun yi farauta, sun sha giya, sun more, amma mutum ya shekara 80 yana jin kai kenan kansa in ta takalifal hayat wa man yi samanina hawla la aba laka yasami ra'aytu manaya khassa ashwa'a Man tusikti minhu wa man tuqti yu'ammar fa yaram. Yake cewa na riga na kosa da rayuwa, duk wanda yake karta 80 dole ji. Yace inna 80 wa qad bullugtuha ahwajat sami ila tarjumani, shekaru 80 kawai ne, amma kunne na raunin yayi rauni, yanzu ina buƙatar in yi magana sai na samu tafinta wanda zai ce kaza aka ce. To haka kake, a ƙyale ka da ranka tsufa zai zo, ba a ƙyale ka da ranka ba mutuwa za ta zo. Kai baka ci saurin tsufa ba, baka ci saurin mutuwa ba, to wace tsiya za ka yi? Ai tunda Allah ya halice ka ya gama da kai, yo kuma ka je ina? A ƙyale ka ka hore duk yadda kake so, ka yi tsayar da kake so, saura ne ƙarshen dai ka duka shine ne duk ana nan sai a waye gari ba kai, ko a kai yamma ba kai, ka zama kabaru kana. To dan me ba za ka yi addini ba? In ba ka yi addini ba sai ka yi ne. Wani mulki da za ka yi ka hankulan ka samu jiya ko shekaran jiya wani aka yi wa jiniya, kila yau yana kurkuku, kila yau yana kabari. An gama jiniyar an kare, kuma labarin ya wuce, hotuna da aka yi aka sa album duk magana ta wuce, ta zama wata sabuwar duniya ake cikin. In kuma ka biye wa duniya, ka ce yadda take rudanka, motar yayi, rigar yayi, shine abin da ka sa a gaba. To abin da zai faru shine ita dai duniya kullun ci gaba take da ado. Allah ya alƙawarin ba zai tashi ta ba sai ta cika da ado. Masu kuɗi na da shekaru 30 da suka wuce sun more, sun shiga Peugeot ko Oko, a lokacin nan ba ita ce ake tsanawa da ita ba, su yaron ma a hannun dama yake, amma dai an yi takama an more. Yanzu idan aka fito da ita mutum ba zai kalle ta ba. An shakata, an yi menene. To duniya kullum sabon yayi ake yi, ba za a yi wani yayin ba sai ya rage sauran minti 5 ka mutu, sai a fito da sabon yayi. Ga ka da kuɗi a banki, ga yayi sabo, ga sauran minti 5 ka mutu. Me za a fasa a ciki, yayin ko mutuwarka? Ba abin da za a fasa, masu yayi za su ci gaba, kai kuma dole za ka mutu. In dai za ka biya wa duniya, wallahi kullum sabon abu za a fito. Yanzu America take tallar mota wanda take an yi computerizing din za ta fara aiki nan gaba, wanda kana daga nan gurin sai ka aiki motar ta je kasuwa, a yau lady kuma ta dawo gida. An yi tallata a CNN za ta fara aiki nan da waɗansu shekaru masu zuwa. Telefon da muke ji yanzu mu zo mu da telefon mu riƙa ji mu buga mu yi nan mu yi nan mu yi, su sun ci gaba ta yadda ba sai an jawo maka wayar ba. In kana son telefon sai dai da kaje an sai maka layi kuma a ba kan telefon din. In kana cikin mota ka buga, in kana gida ka buga, ba sai an jawo doguwar waya ba, balantana iska ya zo ture maka ita. Duk waɗannan su an yi gaba, an yi gaba, an yi gaba. Abin da zai faru shine sai a rasa inda za a yi da an yi gaba. In dai duk ci gaban da mabaji ne a cikin su kuma sai a rasa ina za a. Karshe sai kuma a ga cewa to ya kamata a yi da baya da baya da baya da baya, an yi gaba, an yi gaba, an kasa kaiwa ƙarshe, to sai a yi sai a yi da baya da baya. To zama haka rayuwar take, kayi gaba, kayi gaba, kayi hawa, sai kuma ka zo kana gangara, kana gangara. Da can kana matsayin tagon mani, ka zama gudan jini, ka zama tsoka, ka zama to jariri, an haife ka ba ka iya zama, ka iya zama a tara ma tsumma, ka fara tafiya, ka zo aka yaye ka, ka shiga primary, ka gama, kai menene, kai menene, kai aure, kai samu mukami, kai menene, to kuma sai a soke ka daga mukami. To kuma sai kuma ka yi kasa kenan, sai kuma ka fara tsufa. Inda kake zuwa da yawon dare kana shaƙatawa, yanzu kuma ka tsufa, su kansu ɗan mata sun daina yayin ka. To sai baya kuma za a yi kenan. Shekaru sun tafi a banza, ba kai komai ba, ba abin da ka tsina nama kanka, ballantana ka tsina nama wani ka. Akwai wani dattijo ya ina karanta wani littafi, ya ce wa ɗansa, ya ce menene burinka a duniya? Lokacin ya rage na primary. Yace babban guri na duniya ai in ga na kammala primary kawai na ji secondary. Sai da kyau. Sai idan ka gama nan fa? Yace idan na gama secondary kuma sai in tafi university in je in yi degree dina. Shi daga nan fa? Yace sai kuma in yi master. Daga nan fa sai PhD, digiri na uku kenan. Daga nan fa? Yace sai in yi aure. Daga nan fa? Yace sai in haihu. To daga nan fa? Yace sai in dan tara iyali na nema kuma. Daga nan fa sai in dan more rayuwar duniya. Daga nan fa sai in tsufa. Daga nan fa sai idan yaron ya ja, ya ce sai in mutu. Tafiya ta da ai wannan ajandar ce ba ka manta da ita. Duk tsiyarka ne ba za ka manta da wannan ajandar ba. Mutuwa ba? Ai da karanto dukkan ajandu, komai ka tsara abu 100, bayan ka tsara sauran kwakwalwarka ta kasa kawo sauran, ka shigar da sauran 101 zanto azar.
Karshe da kuma mutuwa kuma za ta sauran maganganu. To sauran maganganu sun kare, sai me? Sai in mutu. Babu yadda za yi.
Malam, dangane da siyasa, wato munan arewa muna da wani abu guda ɗaya wanda ni a fahimta ta yakan dame mu ƙwarai da gaske. Idan an ga wani mutum wanda ya dace a ce an zaɓe shi a wani mukami, to idan bai da kuɗi, su kansu ɗin siyasa za su ce wani ya dace a zaɓe shi amma bai da kuɗi. Don haka ba a ma a sashi a cikin lissafi. Za ka ni ina tunanin irin wannan abun wato wani babban damuwa ne wanda yana da kyau da a ci gaba da kira al'ummar musulmi a kan irin wannan abu.
Aiki ne babba fahimtar da 'yan siyasa cewa siyasa tana da alaƙa da addini. Wanda ya zama wajibi na kowane limami na kamsa salawat ko limamin juma'a. Sai inda dangantakar magana ta kama a faɗa. Lallai ne a fahimci siyasa tana da alaƙa da addini, a daina ture addini daban a ce ba ruwanshi da siyasa. In su ƴan siyasar ta duniya wanda suka tsaro da suka ce ba ruwansu da addini, kai ka tuna kana da ruwa da addini. Sai kaga dole ka san yadda za ka rinka adjusting din al'amuran siyasa din su tafi kan tsarin addini. Yadda shi mai tsarin ya yi ba na addini ba, kai ya za ka tsara kai da addini? Kuma su da suka ce sun tsara demokarasi ba ruwansu da addini, amma duk abin da suke kuma suna da ruwa da addini. Duk inda ake rigima, Amerika suka ji rabon faɗa, suna zuwa da manufar tattalin arzikin kasa da manufar addini. Inda aka yi ambaliyar ruwa za a je a kai taimako, ana zuwa da manufar siyasa, ana zuwa da manufa ta addini. Za a zo a layin ta mutane, hannun dama ana auna maka alkama kilo ɗaya ɗaya ko suga kilo ɗaya, hannun hagu kuma ana mika maka bayi. To wannan menene kuma? To amma duk mutanen mu muna nan muna cikin tun da sun ce wai siyasa ba ruwansu da addini, wai kai ma shi kenan kalmar siyasa ba ruwansu da addini. To wannan aiki ne sai a fahimtar da mutane haka, sai a hankali. Sai an ɗauki lokaci ana yi, sai an yi haƙuri, sai su kansu malaman sun yi wa'azi, sun yi haƙuri wajen faɗakarwa kafin mutane su fahimci wannan. Amma muna da mutanen da in suka ce za su tsarki wa aiki addini aiki, wallahi sai ka daina jin motsin kowane addini a Najeriya. Su kafirai Allah ya alƙawarin za su kashe kuɗin, amma a banza. A banza za su kashe. Yanzu a ce kawai a jihar Bauchi, musulman jihar Bauchi su kashe kashi ɗaya cikin goma na abin da Kirista suke kashewa, sai kaga musulunci ya zama ba yadda yake haka ba. A ce ɗan siyasar musulmi zai wa musulunci tunani, ɗan kasuwar musulmi zai wa musulunci tunani, irin yadda yake tunani in na so kaza daga Kano ko na so daga waje ko na so daga Abuja ko na kawo nan ya zai yi riba, zai yi tunani ya musulunci zai yi riba. Me yasa sati guda yana kasuwanci, idan ya zo ƙarshen sati Asabar da Lahadi ya ce to wannan kuma tunanin na musulunci sai wata shawara zan bayar makarantar islamiyyar unguwar mu ta ci gaba, wata shawara zan bayar masallaci wuri kaza ba a karatu ya za a gyara kaza, wata shawara zan bayar masallaci wuri kaza yana yoyo, makabarta wuri kaza ta lalace. Ya bai wa musulunci hutun kwana biyu din da zai ya tafi a natse ko ya tafi Yankari ko ya tafi wani wuri inda baya disturbance, sai dai zauna yawa musulunci wani tunani. Soja ya haka, dan sanda ya haka, limamin kansu salawati ya haka, dan makaranta ya haka, mu zo mu haɗu mu haɗu ƙarfin mu gani me zai gagarin mu ne. Amma duk addini an ƙyale shi a hannun liman shi kadai, liman kuma da mata huɗu da ya 17, ba ya da rumfa a kasuwa, ba ya da ofis a gwamnati. Saboda haka idan ya zo ba zai fahimtar da kai addini ba, babban abin da zai yi ya zai faɗa ma abin da kake so, ya yi maka addu'a, ya baka sa'a, duk aka lalace a haka. Bai da wani tunani da zai yi ba, ya mutum da dan Allah ba ta huɗu da ya 17 wani tunani zai maka na addini. Har kuma littafi ya buɗe mutane da ibniyar wallahi ya buɗe littafi bai da fahimta. To ya za mu gyara wannan rayuwa? Idan yan mutum suka gina tsatsin coci, sai kuma a kawo gidan fada kusa da wajen, a sai rabaran a yi masa gidansa kusa da wajen. Liman kuma dama tun da wannan addinin musulunci shi kamar yadda wazira ko ya ce na zangi ne moriyarka da nisa a ta can. Misali wannan al'amari a ta can haka duk aka fahimci addini. Saboda haka shi ne shi sai dai sha wahala, kamar an kaddara shi dai sha wahala. Kuma ba wanda yake da ruwa da shi sai liman, sai ladan, sai waɗansu kaɗan daga cikin mutane. Waɗannan da na zana classes ɗin nan na mutane, yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da yan siyasa, in kowa na da ruwa da addini wallahi ba haka addini zai zama ba. Gajeren misali, lokacin da ya wuce baya, lokacin da su Sardauna su Tafawa Balewa suke da ruwa da addini, haka addini yake? Lokacin da su Sarkin Katsina Usman na Gogo, su Alhaji Ahmadu Bahago sarkin Mina, su wane ne su wane ne suke da ruwa da addini, su Sarkin Bauchi Yakubu suke da ruwa da addini, haka addini yake? Ba haka yake ba. Kowa ya san ba haka addini yake ba. Amma yanzu da muka zo kowa ba ruwan da addini, dan siyasa na siyasa, sarkin gargajiya yana gargajiyarsa, soja yana soja ɗinsa, Ba ka masa magana sallah ko addini, ai shi soja ne. In magana kuke da shi, kai masa magana ce ya ina magana kana magana kamar mutum da mutum, wai shi soja ne, wai ya zama wani abu da kawai dan ya sa kai. To yi za a abin kirki da wannan. Allah ka fitar da mu, Allah tsara mu kan tafarki mu daidai. Ana ganin ya kamata mu dakata kuma ina kyautata zaton dai gobe zai yi tafiya. Har sai na sake dawowa insha Allah. Wani na cewa ka ce idan ka zo da wannan zuwan za a tantance ma lokacin da yake da tabbas na zuwanka. Wannan haka ne, na wannan alkawarin. Amma ga abin da ke faruwa shine nan da kwana a 10 masu zuwa akwai tafiya da za ta kama ni zuwa wajen Najeriya kamar conference da aka gayyace ni. Da haka yanzu ba zan iya fayyace lokacin da zan zo ba har sai dai bayan dai na dawo ɗin wanda kila zan yi kusan insha Allah wanda zan yi kwana 5 ko 6. In dai na dawo to zan iya fayyace idan na zo wannan zuwan na gaba sai in fayyace muku duk bayan sati kaza ina ko bayan sati 2 ko wani abu.